Tabbas su mata in suna son mutum to babu wanda za su ƙara kula ba ce wanda suke so.
Wato a kullum Saudatu, in kina faɗan irin wannan magana sai ki dinga bani dariya. Mu maza mu ne muke da tabbas ba ku ba. Saboda idan namiji yana son mace, babu yadda zai iya tabbatar wannan son da take mishi gaskiya ne sai ya ganta a ɗakinsa, ma'ana an ɗaura aure. Amma mace takan iya canjawa ko da ana gobe ɗaurin aure, ta canja ka ta ɗauko wani ta ce shi take so. Kin ga mun fi ku tabbas kenan.
To, ita dai mace in tana son mutum to tana son shi, ku ne maza ba kwa da tabbas. Za ka ga iya namiji ya tara mace kusan biyar yana neman ta ko kuma shida. Kaga ku ne ba kwa da cika alƙawari. Amma mu mata in muna son mutum to shi ɗaya kawai muke iya tsayuwa da shi.
In dai haka ne Saudat, zan ɗaukan miki wani alƙawari. Idan kika ƙara gani na a ƙofar gidan nan naku, to sai dai ko ranar ɗaurin aure ko kuma na zo gaisuwar surukai, amma ba zan ƙara zuwa ƙofar gidan nan a matsayin na zo taɗi gunki ba.
To in dai haka ne, me zai hana ka turo a nemi aure a gidanmu?
Wannan shi ya fi komai sauƙi, zan turo.
To ka ɗauki alƙawari.
Na ɗaukan miki.
To na gode. Allah sa ba ka kula wata a waje.
Ai idan kika ga na ƙara kula wata, to sai dai in ke ce kika ba da matsala.
Dan Allah.
Allah.
To na gode. Ka fa riƙe alƙawari.
Na ɗaukan miki, na sani.
To zan shiga ciki ko?
Babu komai, ki gaida su.
To na gode.
Bari in ce sai an jima.
Ƙawata. Kina wuta kina fasa samari. Yanzu shi kuma na wannan nawa kika wanke shi?
Kin san kofi ba a shan ruwa da shi sai an ɗauraye 20,000 kacal haka kurum.
20,000? Haka nan? 20,000 fa kika ce, naira 20,000 kacal? Me 20,000 za ta miki?
Haka nan fa.
Haka nan ya baki ita? Wai a sanga ba komai ba abin da ya shiga tsakanin ku?
A sanga.
Kina wuta 'yan mata. Yanzu mu je ki bani nawa ka san ko?
Kin san wannan kuɗin na riga na gama budget ɗinsu. Zan sai Swiss lace. Zan kai ɗinki.
Haba. Haba, kakki min haka.
Da ragowar 5,000.
Kakki min haka, wasa tare ci banban. Ni in na samo nawa fa ina yaga miki, amma ke ki iya ki yaga min wani abu ke ba za ki iya ba.
Ba, to shikenan mu shiga ciki in baki ko da ₦1000 ce.
Na gode. Ai dai na raba ki da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yawwa Sadiq.
Ina kwana Umma?
Lafiya lau Sadiq, ina gajiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla. Na ce tun ɗazu nake ta duba ka, ina ka tsaya ne yau?
Wallahi na biya na yi wata 'yar dubiya ne.
Allah ya ƙara sauƙi.
Na.
Ni a matsayina na mahaifiyarka akwai abin da ka taɓa nema wurina wanda ni ban yi maka ba?
Babu, Umma.
Akwai wani abin da kake so ka ce man kana so na ƙi maka?
Babu, Umma.
To, abin da nake so da kai, ni ma yanzu zan gaya maka, ina son ka je ka auri ɗiyar ƙanin babanka Sakina. Ita nake son ka aura. Dan ɗazu dangin babanta sun zo, har mun gama ma magana da su.
Babu abin da zaki ce in yi ban yi ba, Umma. Amma sai dai akwai wata matsala ce. Akwai wacce na yi wa alƙawari zan aure ta, Umma. Kin ga kuma yaudara babu kyau.
Ba yaudara ba ce, saboda umarnin iyaye ne, ai ba zuwa kai kai ma iyayenta magana ba, kuma ba tura kai gidansu aka je neman aure bare a ce ka yi karanta. Magana ce ta kai da ita kan hanya.
Gaskiya ne.
Tunda mu magana ba ta zo wurinmu ba. Kuma duk da haka ba hana ka akai ba, daga baya kana iya ƙarawa da ita. Wannan umarnin ka ne, ikon ka ne. Amma abin da nake so da kai, mun riga mun gama magana. Bikin ku 16 ga wata in Allah yadda. Saboda haka sai ka kai ta shirye-shirye a matsayinka na ango.
Shikenan, babu komai, Umma.
Diya diya. To, na ji daɗin abin nan diya, wato abin siye birge ni. Hai, to ya kika ji yau ɗin?
Wallahi ban samu layi da na ji ba, ka san abin sa'a ce.
Eh, gaskiya ne. To yayi kyau. To shikenan diya. To yanzu abin da za mu yi da ke. Na ji kice kamar kina jin yunwa ko?
Wallahi diya ni ma ina jin yunwa, ka san tun safe da muka fita.
To shikenan. Yanzu za mu je restaurant. Ki zaɓi duk abin da kike so ki ci.
Wallahi diya zaɓin ka ai shine nawa, ba ni da wani zaɓi.
To shikenan. Amma kuma gaskiya diya ko ina so in baki shawara tsakani da Allah.
Zaki?
Da gaske aure zan yi.
Da kyau. To yanzu ya zaki da dakta fa?
Dakta ai kin san ko na yi aure muna tare da shi.
Kuna tare?
Kin san amana ce.
To gaskiya bai kamata ba ki canja. Ai ya kamata mu natsu guri guda tunda mun yi aure.
To menene a ciki wani ma ya rawa barantana ɗan makaɗi? To in ma faɗa miki albishirinki. Ƙarewa ma abokin shi zan aura.
What? Abokinsa? Zaki aura? Ta. Lallai. Abin naki da zafi zafin shi. Abokin shi kuma ki rinƙa bin abokin shi? Gaskiya bai kamata ba ki canja.
To menene a cikin ido in ban da ruwa?
Wallahi ki canza shawara. Kamata ya a ce mu natsu. Ke yanzu Allah ya baki dama zaki aure amma ki wasa da damar ki bai kamata ba gaskiya.
Ke a ganin ki kina ganin daɗewar da muka yi da dakta iya shekarun da muka ɗiba zai iya sa in rabu da shi? Ai abin da ba zai.
To menene? To menene? Me zai baki wanda shi mijin naki ba zai baki shi ba? Kin fa ya aure.
Haka nan dai. Haka nan dai.
Bara ki ga in zo in wuce. Dan ni ma zan biya wa wani saurayi na. Kin ga mama na ma bata san ina wannan yawace yawacen ba.
Ke ma kenan. To ki gaida gida.
Gida zai ji ƙwarai.
Jamila kenan.
Saude, ya gajiya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
To, ni dama dai ba wani abu ba ne, dan dai tsegumi ne namu irin na mata. Na zo in tsegunta miki.
To, ina jin ki.
To, tunda ke kullum kina gida, mu kuma kullum muna hanya. Wallahi in gaya miki, ina masoyinki, saurayinki?
Sadiq?
Sadiq kuwa.
Sadiq yana nan kuwa.
Allah.
Lafiyan shi lau.
Sumulluƙui? To, ai Sadiq dai in gaya miki ni fa, amma in kar ma a ce an ji mutuwar sarki a bakina, duk dai da in ma an ji zai mutu sarkin.
Jamila kenan.
To, Sadiq dai ya yaudare ki.
Ina jin ki.
Za a bashi galleliya kuma 'yar uwar shi auren zumunci.
Sadiq bai yaudare ni ba.
Ko?
Tabbas ni na san Sadiq baya taɓa yaudara.
Kai, sunan wasu Romeo da Julio. Ba zai yaudare ki ba watan. Gaskiya ne soyayya.
Domin ka da ni da Sadiq sai Allah da ya halitta mu sai mu tsakaninmu.
Eh.
Ba wanda ya san komai.
Ni kuma da ke sai ke da ni, ba Allahn tsakiyar mu ko? Za ki gaya min haka.
Allah baki haƙuri me na zafi kuma.
A'a, to haƙuri kaya ne, kya tafa man yawo da hijabi ki ce wani ba za a gaya miki magana ba, ki ce min wani ke da Sadiq ta biyu za ki zo.
Jamila kenan. To, dama abin da ya kawo kenan.
Shi kaɗan ba shi ba, ni me zai kawo ni? Ai ni sana'a ta kenan dama, duk inda na ji zance in je in faɗa.
To na ji, na ji.
To, ni zan tashi in tafi.
To na je na raka miki.
Amma in kawo miki magana har gida ki gwasale ni?
Bari na taka miki ko bakin gate.
Ba shi wannan gate ɗin naku akwai karnuka a waje. Na sai an jima.
To, ka ga mata da gulma. Bini bini an wani taso ana nema a ji, to ba kwa ji. Munafukai masu jira su ci ƙiris su fara yaɗawa a gari.
Sadiq,
Na'am.
ya kamata ka gaya wa Saude gaskiyar yanda kuka yi da Gwaggo. Domin ko ita ce abin da iyayenta suka gaya mata da shi za ta yi aiki.
Umar, ba wai na ƙi maganar ka ba ne, kuma ba wai na bijirewa maganar Gwaggo ba ne. Yadda zan fuskanci Saudat da wannan maganar shine yake ɗaga min hankali. Idan ka ji alƙawarin da muka yi da ita jiyan nan akan aurenmu, abin sai ya baka mamaki.
To ai Sadiq, bara ka ji wata magana. Ko aure kuka yi da ita, idan har ta fahimci baka bi maganar iyayenka ba, to za ta ce ka fi ƙaunarta da iyayenka. Sadiq, duk wanda kaga ya ci gaba a duniya, to ya bi umarnin iyayensa. Domin kai ma kana son ka yi haka a bi ka. Sadiq, duk wanda kaga bai bi umarnin iyayensa ba, to ba shi ba samun ci gaba a rayuwarsa ta duniya.
Gaskiya ne Dr. Umar. Zan danne zuciyata zan je in same ta kuma na san za ta fahimce ni in Allah ya yarda.
To shine magana ta gaskiya. Sadiq.
Za mu yi magana har yanzu baka ce komi ba. Sadiq, me ke faruwa ne?
Babu komai, Saudatu.
Akwai. Ka san baka min ƙarya, kuma yanzu na san ba za ka fara ba.
Saudatu.
Na'am.
Iyayena sun haɗa ni aure da 'yar uwata Sakina. Saudatu.
Na'am.
Ina so in miki wata tambaya. Akwai wani abu da iyayenki za su ce ki aikata shi, ki kasa aikata musu shi?
Babu.
Akwai wani abu da iyayenki za su umarci ki da ki aikata shi ki ƙi?
Babu.
A iya tunaninki Saudatu, akwai abin da za ki yi wa iyayenki ki bijire musu?
Babu.
Saudatu, babu wata 'ya mace da nake so a duniyar nan fiye da ke.
Na'am.
Ba ni da burin da ya wuce in ganki kin zama uwar 'ya'yana. Amma na lura wannan abin namu mafarki ne Saudatu, ba gaskiya ba ne. Saudatu, ki yi haƙuri.
Dakata, dakata, dakata. In dai har haka ne, yanzu na tabbatar da kai mai bin umarnin iyaye ne, kuma ba ka raina iyayenka. In dai har haka ne Sadiq, Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. To alhamdulillah. Mun gabatar da nafila raka'a biyu godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Abin da nake so in gaya miki yanzu, na san an gaya miki a gida, maimaici ne nake so in miki. Haƙƙinki da yake kaina shine baki sutura, tufa da kuma shayarwa. In Allah ya yarda za ki samu daga gare ni. Ke kuma duk wani abu da kika sani na biyayya da ake wa miji, ina fata zan samu daga gare ki. Sakina, kin san an ce aljannan mace tana ƙarƙashin ƙafar mijinta. Duk wani abu da kika ga ya kulle miki kai a gidan nan ko kuma ni ne na miki laifi, dan Allah kai ki ƙasa a gwiwa ki fito ki gaya min. Hakan shi zai sa mu samu zaman lafiya a cikin gidan nan. Kina ji na? Duk wani abu da kika gani a gidan nan baki fahimce shi ba, ki sanar da ni. Wannan shi zai ƙara danƙon soyayya tsakanina da ke. Kina ji na? Dan Allah idan kika yi haka, to ni zan samu kwanciyar hankali, sannan ke ma za ki samu kwanciyar hankali.
Ba komai, daman wannan ita ce tarbiyyar da iyayena suka koya.
Daman na san an gaya miki, maimaici ne na ce zan miki. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaza a gabanki. Zan baki kaza ki ci, sannan zan shayar da ke abu mai sanyi. Ki ci mana, me na kunya? Ka ji manya. Yau ba ranar kunya ba ce. Yau ranar da za ki nuna min irin soyayyar da kike min ne, ni ma in nuna miki irin wacce nake miki.
Wallahi ina son Sadiq. Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka in Sadiq mijina ne, Allah ka mallaka min shi a matsayin miji. Idan auren Sadiq alkhairi ne daga gare ni, Allah ka tabbatar da alkhairin nan. Ko kuma ba alkhairi ba ne, Allah ka zaɓa mata mafi alkhairi.
Tashi my dear. Sai ka dawo, Allah ya tsare.
Babu komai.
My dear, sai ka dawo.
Me kike so in so miki in na fita?
Duk abin da ya dace da ni.
Wanda ya kama da ke mai kyau kenan.
Eh.
Insha Allah zan so miki.
To sai ka dawo.
Ki lura da kanki.
To shi kenan.
To sai na dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na'am. A Hawa'u.
Na'am.
Nunku ƴan mata.
Yawa Umma.
Ayyo Allah na. Bismillah.
Umma, ina wuni?
Lahiya lau Mubarak. Ke ji yaro ka girma wallahi. Ya makaranta? Ana ta zuwa makaranta ko? Taso da nan. Mubarak, wannan zan. Na maman taku?
Wallahi tana lafiya lau, ta ce in gaida ki kuma tana miki taro ya tashi lafiya, kuma ta ce dan Allah ki yi haƙuri, abin da ya sanya kika ga baki ganta gun biki ba, ba ta jin daɗi ne. Shi ya sanya wallahi bata samu daman zuwa ba, ta ce in baki haƙuri kuma tana miki taro ya tashi lafiya.
Wallahi ban san ba ta da lahiya ba, kuma ba wanda ya gama da ba sai ku ga mun ba in je in diba ta. Eh?
Haka ne, Mubarak yana makaranta, ni kuma da yake ina gunta ne shi ya sanya ban samu daman fitowa ba. Ta ce gashi in kawo miki.
A ita da ba ta da lahiya? A haba. Haba. Haba, ba ta da lahiya fa. Baiwa Allah da ke kwance. Eh? Kuɗin magani ma ba sun ishe ka ba wannan lokaci.
Ba komai.
To na gode, Allah ya saka da alheri Hawwa'u. Na gode ƙwarai.
Amin, ba komai.
Insha Allah zan zago zo in diba ta, kin ji?
To Allah shi yadda.
Na gode, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya taimaka, na gode. Mubarak. Nannu ɗan samari. Eh, ana ta zuwa makaranta. To Allah ya taimaka.
Amin.
Na gode. Mubarak, a kula da karatu kaji? Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya ba da sa'a, ku ce ina gaishe ta, in Allah da zan zo in duba ta, kun ji?
To Allah ya shaida.
To amin.
Bara mu ji.
To.
Sai an jima.
To sai an jima ku, na gode, Allah ya muku albarka.
Ana da nadan nan wayar kenan. To ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Kina nan lafiya?
San da zuwa.
Yawa sannu. To ya aka yi? Kina nan lafiya ne?
Lafiya ƙalau.
Har yanzu baki daina latsa-latsan wayan nan ba, shi sa kika ce a siyo barba.
Eh mana. Mu shiga ciki kai wanka tukuna sai mu dawo ka ci abinci.
Aikin ki nan na sani mu yi. Allah ya miki albarka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina yini?
Lahiya.
Ina gajiya.
Amarya kuma yanzu haka? Lahiya dai ko?
Wallahi mama lafiya, daman gwaggon ce ba ta da lafiya shine na biya na gaida ta. Na ce bari in zo in gaida ki.
Kai ka kai ka kai ka kai. Kuku 'ya'yan zamani, Allah ya sauke. Yau wake aure yanzu yanzu na kaga mutum ya hito. Yanzu lokacin mu ya za a yi kamar yanzu daga yin bikin ku a ce wai hakin zo gida. Eh? Mu lokacin mu idan aka saki aka kai ki gidan miji, ko da wasa ko da wasa ko ƙanshin ƙofa gida baki ji. Sai kin shekara 10, wasu ma 16, wasu ma 20. Wallahi tallahi baki zo gida ba. Lokacin da aka kai ni gidan mijina, babanmu ya rasu, aka aiko min babana bai da lahiya. Mijina baya nan, ban je ba. Aka aiko man ya rasu.
Ina gidan mijin ban je ba saboda mijina baya nan. Kuma sannan ba wannan salula ta zamani wadda ake yayi yanzu. Sai sadda ya dawo, sannan ana sadaka 40 ɗin babanmu, sannan na zo, sannan ina goyon ɗiyata ta uku, sannan ma na zo gida. Amma ku yanzu da an ji ƙaƙƙaƙƙen sai ku yo waje ku san hali. Kwata-kwata yawan hita ai ba taki bace ba. Duka yaushe daren yayi bare gari ya waye.
Goggo, wallahi yanzu ma abin da ya sa na fito sabida larurar rashin lafiya ce, amma in Allah ya yarda za a kiyaye.
Lallai 'ya'yan zamani, Allah shi raya.
Ka in yanka miki, Goggo?
A a a a na yahe miki duniya da lahira.
Allah ya
Na yahe miki, take yanka na gidanki ma. Maza tashi ki tafi gida. Idan kika je ki ce ina gaishe shi. Kin ji ko? Allah kuma ya zanna da ku lahiya.
Insha Allah.
Kun ji?
To insha Allah zai ji.
To na gode.
Na tafi, Goggo.
To na gode, ki ce ina gaishe shi. Ah, 'ya'yan zamani ke. Wai yanzu daga yin wannan biki wai har an hito. Kai lallai. Allah ya sauƙi. Allah shi raya.
Sakina, dan Allah me yake damun ki a gidan nan ne? Kin sa kanki cikin kunci babu walwala kwana biyu. Idan ni ne na miki wani abu ki fito ki gaya min, ko kuma wani ne ya miki wani abu, ko kuma me yake damun ki, baki da lafiya ne?
Sadiq, ka duba iya tsawon lokacin da muka ɗauka. Ko ɓari ban taɓa yi ba barantana ɓatan wata, amma kai na ga kwata-kwata abin bai dame ka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wato akwai wani lokaci da muka yi magana da mahaifiyata. To Hajiya, dama na ce in zo ne in ɗan duba kin gaishe ki. Zan koma tunda na ga lafiya ƙalau kike.
To na gode Sadiq. Allah ya muku albarka, amma ina da wata magana mai matuƙar muhimmanci da nake son mu yi da kai.
Na'am.
Maganar nan kaga shekarar ku 2 yanzu da kai da matarka. Ko batan wata ba ce ba. Saboda haka ya kamata ku je asibiti. Dan ni ma ina son in ga jikokina, Sadiq.
Gaskiya ne Gwaggo. Amma da aihuwa da mutuwa da arziki ai duk a gurin Allah suke. Idan Allah ya yi, Allah ya kawo lokacin sai kiga ta aihu.
Gaskiya ne. To, ni dai kaga da ka sai uwarka gare ni, ku biyu ne kaɗai Allah ya bani duniya. Ni ma kuma zan so a ce na ga jikokina.
Wannan gaskiya ne.
Domin mu san matsalar nan idan daga gare ta ne, kaga sai ka ƙara aure. Idan kuma daga gare ka ne, kaga dole mu haƙura.
Gaskiya ne, amma Allah yadda za a haihu.
To, Allah ya taimaka.
Allah yadda. Amin to.
Allah ya muku albarka.
Amin to, sai an jima.
To shi kenan.
Sai na sake dawowa.
To sai ka dawo.
Allah ya sauke.
To amin.
To ɗan yi murmushi mana.
Idan ba zan manta ba, da dukiya da ɗan adam ba a mishi wulaƙanci don baka san wanda zai amfane ka ba nan gaba.
Na ga wannan dai ba wulaƙanci ba ne, domin kau babu amfanin tsayuwa da mutumin da ba ka so. Domin in har ka tsaya da shi, kai a zuciyarka ba ka son shi, wannan shi ne cuta. Gara ka gaya mai gaskiya. Na gaya mishi, mutum sai ka ce mai zuciyar karnuka.
Kai, mai zuciyan akuyoyi, kina ta rero min magana dai dai kamar kina biyan aya. Mutumin nan in kin ga dama ki so shi, in baki ga dama ba, amma in baki so wannan bawan Allah ba kike barin shi yana zuwa yana wahala, ki fito ki faɗa mai ba ni in bacin kar in shishigi sai in gaya mishi. Ke kwata kwata ga ki nan ne ai ta miki magana, ke bara in faɗa miki. Wallahi in kina ma mutane wulaƙanci wata dan sai kin nema kin rasa, kin gane? Kuma ni Allah in bacin wani abu ko da sai na yi mugun baki mamaki don da wallahi sai dai ki jira ni ɗaurin auren mu. In kin ga dama ki ƙare shi yasa kullum a cikin hijabi.
Allah dai yana bayan mai gaskiya.
To shi Allah ke kaɗai yake so an gaya miki ni kin fi mu sanin Allah ne ko dan mu ba ma sa hijabi, ke kullum cikin hijabi. Kar ki zo din ai ko baki ce ba kar in jima idan na tafi a jimawa in tsaya a hanya in mutu.
Sai an jima.
Kullum cikin hijabi za ki rinƙa mutane wulaƙanci.
Gulma daɗi. Ah.
Sakina.
Na'am.
Goben Allah ya kai mu da rai da lafiya. Akwai wani abokina Dr. Umar. Za mu je gurinsa domin ya ƙware a irin wannan matsalar da take damu.
To shikenan, har na ji daɗi. Kaga ƙwara mu je in ma wata matsala ce a sanar da mu da wuri.
Kin gan Allah yadda ma babu wata matsala.
To Allah ya sa.
Amin. Kin ga tashi ki kawo min ruwan zafi da Lipton ki sa siga kaɗan.
To shikenan.
Kar ki sa siga da yawa.
To shi.
Wai me yake faruwa ne ke ba abin da kike banda tagumi?
Wallahi ni ma ban san lokacin da nake wannan tunanin ba.
To wannan tunanin da kike me zai rage miki, me zai ƙara miki?
Tunani nake yi gobe in mun je asibiti irin sakamakon da za mu samu.
Kinga ba a so musulmi ya dinga yi wa kansa tunanin shari. A kullum ana so musulmi ya kasance yana tunanin alkhairi a cikin zuciyarsa. Ki kwantar da hankalinki, babu wani matsala da zai faru dan Allah. Amma kullum ki zauna ki ta tagumi, ni ki ɗaga min hankali, ke ma ki ɗaga kanki hankali. Haba dan Allah. Dan Allah ki daina.
Sadiq.
Na'am.
Yanzu duk gwaje-gwajen da ya kamata a yi muku, an riga an yi muku. Yanzu kawai sakamako muke jira.
Dr. Umar, kana ganin zai kai yaushe ne?
Wallahi kin fiye azarbabi. Wannan matsalar taku ba wai ƙaramin matsala ba ce, ba kuma abu ba ne na gaggawa. Saboda haka sai an bi komai a hankali. Amma ba zai jima ba, insha Allahu zai fito.
Shikenan Dr. Umar, mu za mu zo mu koma, in ka fito ma haɗu ko?
To shikenan, in na fito zan maka waya.
To shikenan. Babu komai.
To ku gaida gida.
Na gode. To na gode.
Ku gaida gida.
Yawa sannu. Mu je.
Sadiq.
Dr. Umar.
Dama kuna nan?
Wallahi.
To alhamdulillah, dama yanzu nake tunanin ma amma waya.
Na'am.
Kaga kai da kai ku shiga ciki ku jira ni.
Ba haka.
Sadiq.
Tun ɗazu muke jiran ka nan.
Duk binciken da za mu yi mun riga mun yi, ga sakamakon nan.
To, Dr. Umar, ka san dai irin wannan rubuce-rubucen naku ai ku sai ku kuke ganewa, mu ai ba ganewa kan mana da yadda za mu fahimta.
Sadiq. To, wato ko Sadiq kuna da matsala ne wajen haihuwa.
Eh?
Dakta, kamar ya matsala?
Kin ga Sakina, jira mu a mota. Bari mu yi magana da shi. Dokta, ban gane muna da matsala ba.
Sadiq, duk binciken da za mu yi da tantancewa mun riga mun yi. Kai kake da matsala ba Sakina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma Dr. Umar, me maganin wannan matsalar?
Eh, akwai. Shawarar da zan baka shine sai dai ka tafi Jamus ko ka je India. Insha Allahu za a magance wannan matsala.
Babu komai, in Allah yadda zan yi ƙoƙarin haka in dai za a samu maslaha. Ni abin da bana so matata ta san ni nake da wannan matsala.
Kai ma ai ka sani wannan abokina.
Bari in je kar ta zargi wani abu.
To ba damuwa. Za mu yi waya.
To shikenan.
Bara in shiga ne.
Gaskiya Na gode sosai saboda da ba kai ban san halin da zan shiga ba wallahi. Gaskiya inda ba dan na same ka a matsayin aboki ba, ban san wani hali ma zan samu kaina a ciki ba.
Kar ka samu damuwa abokina, wannan babu wani abu. Amma dai shawarar da zan baka.
Na'am.
Wannan matsalar taka babba ce. Ya kamata lalle ka je India a duba ka. Ba don wani abu ba, su suna da asibitoci iri daban-daban. Insha Allahu za a magance ma wannan matsalar.
Wato abokina, wannan damuwar na ɗauke ta wata ƙanƙanuwar damuwa ce, ashe babba ce. Kuma ni abin da ya fi ɗaure min kai ma gabaki ɗaya yanzu Gwaggo ta matsa sai ta ga jikanta. Ita ma haka matar tawa.
Ai Sadiq, duk abin da kaga bai samu bawa a duniya ba, to Allah ne bai nufe shi ba. Komai na rayuwa yin Allah ne. Insha Allahu wannan abin ba wata matsala ba ne.
Shikenan, ba zan yi ta taka ba saboda duk shawarar da kake bani shawara ce mai kyau. Amma ni yanzu abin da zai tayar min da hankali shine dan Allah bana so Gwaggo da matata su san halin da nake ciki. Saboda idan suka san halin da nake ciki za su ɗaga hankalinsu. In kuma suka ɗaga hankalinsu kaga nawa ya tashi kenan.
Kaga Sadiq, kar ka damu. Ai maganin kai da zaka nuna musu wata alƙalla zaka je ka yi. Ai ba za ka nuna musu ga inda zaka ba. Kaga in ka samu ɗan Panadol ko maganin zazzaɓi ko na mura.
Na'am.
Sai ka bata, kai ma ka sha, sai ka nuna mata cewa wannan shine maganin larurar. To insha Allah ba za ka samu wata matsala ba.
Shikenan, na gode da wannan shawarar da ka ban, kuma in Allah yadda zan yi hakan, Allah dai ya rufa mana asiri.
Kuma in Allah ya so ya yarda, ya danganta kuma da yanayin da za ƙarfin jininka. Za ka iya wata 2 ko wata 3, amma in Allah ya so ya yarda da lafiya za ka dawo.
To gaskiya na gode Dr. Umar, saboda inda babu kai Allah ban san irin wannan kaina yayi zafi fa sosai wallahi.
To kar ka damu Sadiq, wannan insha Allah ba wani matsala ba ce.
Yanzu idan ka tafi yaushe za ka dawo?
Wata 2 zan yi Sakina na in dawo.
Wata 2? Gaskiya ni ban yarda ba.
Haba Sakina, akwai fa wanda suke shekara 2 shekara 1 ba su dawo ba. Dan na ce zan yi wata 2 ai ba wani abu ba ne. Yanzu kin ga ƙannuwata Amina za ta zo ta dinga taya ki kwana. Ba za ki zauna cikin kaɗaici ba.
Gaskiya ni duk da haka sai dai mu tafi tare.
Kin ga wata 2 kaman kwana 2 ne a gurin Ubangiji. Ke dai ki min addu'a Allah ya kai ni lafiya kawai ya dawo da ni lafiya. Kuma albishirinki, zan siyo kayan jirajirai in taho da shi. Zan siyo na mace, zan siyo na namiji, dan ban san me Allah zai baki ba.
In Allah ya yarda ma kankana ya fara fito.
Allah. To Allah ya ba mu mai albarka. Yanzu kin san me zai faru, ki tashi mu je mu kwanta saboda kin san asubanci zan yi.
To shi.
Kayan nan nawa kin haɗa mun ko?
A'a, sai dai da safe sai in haɗa ma.
Ba za ki makara ba. Kin ga yau da safe baki je sallah, baki sallah asuba ba. Na yi ta tashin ki har na je na dawo baki tashi ba. To tashi mu je. Fara zuwa sai in biyo bayan ki ko? To alhamdulillah. Dr. Umar.
Sadiq.
Akwai maganar da nake so in gaya maka kafin na tafi. Ba wani abu bace, magana ce akan mai ɗakina. Dan Allah bana so mai ɗakina ta nemi wani abu ta rasa bayan bana nan.
Insha Allah Sadiq.
Na yarda da kai, kai aminina ne.
Gaskiya.
Abin da nake so da kai shine duk kwana 2 3 dan Allah ka dinga zagowa gidan nan kana ɗan duba ta.
Insha Allah.
Duk wani abu da bai gagare ka ba, wanda kuma bai saɓa wa shari'a ba, bai saɓa wa addini ba, dan Allah in ta tambaye ka ka mata shi.
In Allah ya so ya yarda.
Ki kuma ki kwantar da hankalinki, na ga gabaki ɗaya kin ɓata ranki. Tafiyan nan da zan yi ba mutuwa ba ce. Wata 2 zan yi in dawo. Wata 2 nan a gurin Ubangiji kaman kwana 2 ne. Dan Allah ki kwantar da hankalinki.
Abokina.
Na'am.
Kar ka samu damuwa. In Allah ya so ya yarda ba zan taɓa barin iyalinka a yashe ba. Saboda haka kamar ni ne yanzu na tabbatar idan har na bar maka iyalina, insha Allahu ba wani abu da za su nema su rasa.
Da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
To ni zan zo in tafi saboda kan na yi latti.
Daga nan zaka biya gidan gwaggon ne in ka tashi ko wucewa za ka yi?
Eh, kar ki damu, zan biya ta can, sai na biya ta can ma zan wuce ai.
In na biya ta gurin gwaggon muka gama sai ka sauke.
A to.
To shikenan, bari in zo in raka ku.
Kin ga ki yi zaman ki, muna tare mu biyu, ba sai ki raka.
Ash Allah.
Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni cikin daren nan maimakon ka bari sai da safe.
Kar ki damu. Ai kin ga dole in fita da daddaren nan. Saboda in ban fita ba in gari ya waye kin san akwai jama'a 'yan sa ido. Idan aka ganni da safe ai yaya. Kuma yanzu ba a kiwon dabba, mutum fa ake kiwo. Kin ga wani ya ganni akwai matsala.
To yanzu cikin nan da ka ce ina da shi na waye?
Kar ki damu. Ai nawa ne ni da abokina. Muke da shi.
Yanzu baka gudun wani abu ya faru tunda kai ka ce baya haihuwa da kanka.
Ai ba komai, ba kuma wani abu da zai faru, ki kwantar da hankalinki.
Yanzu sai yaushe?
Ni yanzu ai kake kuma kira na, ai na ga wuri. Da kaina zan dawo.
Ka shigo mana, ni kaɗai ce a gidan, ƙofar a buɗe take. Ai matsoraci baya zama gwani ko waye ne.
To bara ki ji, ni tafa ma nake da tsoro.
Ka san har yanzu mijina bai san kai tsohon saurayina ba ne, mun yi soyayya a da.
Ai ba zai sani ba. Kin ga yanzu me abin yi? Ni fa ciki na yunwa nake ji.
To bari in shiga in dafa ma indomi, ba damuwa.
To maza ki je ki tafi indomie, ina nan ina jiran ki.
Sannu da zuwa Gwaggo.
Yawwa sannu Sakina, lahiya lau, ina gajiya.
Ina yini? Ina gajiya.
Gani ne tun da ya tafi ban zo gidan nan ba, na ce tsaya dai in zagayo in zo in duba yarinyar nan in ga halin da ke ciki wallahi.
Wallahi ba komai, daman ni ma dan ban fita ba ne tun da ya tafi da na ɓullo.
To alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Lafiya ƙalau.
Allah ya sa alheri.
Amin.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah ya sa alheri. Kai amma na ji daɗi wallahi, Allah ya sa alheri. Allahu akbar.
Alhamdulillah. Saki nake da ina cikin farin ciki wallahi tunda na ji labarin cewa an samu juna biyu. Biki ji daɗin da nake ji ba, amma da dukkan bikin damu. Kin ga abin Allah ko?
Gwaggo, dole in damu, sabida waɗanda aka mana aure tare da su, wasu har sun haihu, wasu ma 'ya'yansu sun fara tafiya.
Irin su Habiba da su Amina kenan. Wannan gaskiya ne. Amma ina zuwa gida zan sanar da Abbaki. Na san shi ma zai yi murna. Ke na Allah ya miki albarka. Ni zan koma gida. Kuma na san na je gida na tabbatar da Abbaki sai ya sai kosai har ya yi sadaka don murna.
Wai har yanzu baki daina aman nan ba?
Wallahi Gwaggo, har yau ban bar aman nan ba. Wani zubin ma ga zazzaɓi ga kasala. Har aiki ma wani zubin bana iya yi.
To ya kamata a je asibiti kuwa. Dan a je a duba ki a ga me ke damun ki. Yo ai ciki ma gare ki.
Gwaggo, ciki.
Ciki gare ki tabbas. Abin da nake so da ke, dan Allah kada ki gaya wa Sadiq, dan in kika gaya mai ba zai tsaya ya abin da ya kai shi ba. Kokari zai yi ya dawo domin ya dawo wurin ki. Kin gane? Ki bar shi sai ya gama abin da yake tuko, in ya dawo sai ya zo ya samu wannan albishir ɗin, kin ji? To Allah ya muku albarka, Allah kuma ya raba ku lahiya.
To shikenan Gwaggo.
Allah ya raba ku lafiya. Na gode, zan tai gida.
To gwaggo ki gaida.
Gaskiya Sadiq, kai mutanen Indiya. Ka kuɗi yanda ka canja gaba ɗaya?
So Indiya dai zan ce maka alhamdulillah, kuma na gode wa Allah da ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya.
Ai da dai fatan dai an samu nasarar abin da aka je nema.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To yanzu abokina sai ka huta, na ɗauka za ka yi ta ban labari.
Ai sauran bayani ma sai na huta tukunna zan gaya maka su, don yanzu in ka lura a gajiye nake.
Allah ya ba mu nasara, Allah sa kuma an dace.
Ubangiji Allah ya shigo mu da shi lahiya dai, Allah ya kawo shi lahiya.
Amin ya amin.
Salamu alaikum.
Wa ali alhamdulillah wa alaikum assalam.
A Goggo.
Na sannu da zuwa.
Na'am Sadiq, an dawo.
Wallahi mun dawo.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Kuna nan lafiya?
An da lahiya ko?
Sannu da zuwa.
Lafiya ƙalau wallahi.
To alhamdulillah, sannu
Yawwa, sannu ma.
Ka
da zuwa.
Sannu Goggo.
ce mama tana nan tana jira.
Yawwa.
Tana nan wallahi.
Eh, ina nan
Gwaggo, ina wuni?
Sannu, ina
lahiya lau,
Ina gajiya.
gajiya, sannu.
ina gajiya.
Sannu.
San da zuwa.
Yawwa, sannun ku,
Yawwa.
To, abokina,
Allah muku albarka.
Na?
to bara ni in ƙyale ka, zan koma ofis wajen aiki.
To.
Amma za mu yi waya.
Eh, za mu yi waya insha Allah.
Okay.
Goggo, ya gida?
Lahiya lau wallahi Sadiq, an da lahiya.
Ya girma, ya rayuwa?
Lahiya lau wallahi.
Goggo, me ke damun Sakina, lafiya kuwa?
Ni na hana a gaya maka abin da yasa na ce ka a gaya maka saboda kada abin da ka je yi baka ida baka taho. Ta samu juna biyu, mun je duk wannan gwaje-gwajen da ka san ana yi na likitoci, duk gwaje-gwajen nan an yi, an samu ciki wata 2. Wallahi kawai ai Allah sa alheri.
To wallahi ba ciki na ba ne. Wallahi ba ciki na ba ne goggo. Kin san dai ban taɓa miki ƙarya ba.
Baka taɓa yi man.
To ban tafi na barta da ciki ba, wallahi ba zan dawo in same ta da ciki ba. Haka kawai.
Wai ban gane ba cikin ka ba ne, to cikin wani ne?
Ke, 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 da ke nake magana. Na barki da ciki da na tafi a gidan nan? Mama, ba ciki na ba ne. Ƙarya take, munafuka ce.
Yo ya haka wai?
Ni dai ba ciki na ba ne. Kuma kin san ban taɓa miki ƙarya ba.
Ba cikin ka ba ne.
Eh, ba ciki na ba ne.
Baka taɓa yi man ƙarya ba tun da nake da kai.
Yawwa, ba ciki na ba ne. Ba zai yiwu ba.
Ke Sakina, ya aka yi?
Da ke ake magana.
Tambaya ki nai, ya aka yi wai?
To Sadiq,
Na'am, arama.
me ke matsayin wannan yarinya wurinka?
Kwarai kuwa malam, matata ce.
Ke mijinki ne?
Mijina ne.
Menene matsayin cikin da ke wurinta?
Da gaske arama, cikin nan wallahi ba nawa ba ne.
Wallahi malam nashi ne.
Yo waya haka? Kamar ya ka ɗauki mutane sakarkari kaji, in ba cikin ka ba ne ka ansa mata ka ce. To wani ya aure ta yi mata cikin, ya haka?
Amma dai kin san gwaggo ban taɓa miki ƙarya ba, kuma akan wannan ba zan fara miki ba. Ni wallahi ba ciki na ba ne.
Ku dai ji tsoron Allah, Sadiq. Ke ma ki ji tsoron Allah. Ku yi magana wadda yanzu nan mai san hukuncin da za mu mu san sassabcin da za mu. Kun ga ba kotu aka je ba. Mun zo ne mu muku sasanci, ba sai an ji maganan nan waje ba. To, ni dai na iya kai na fahimci ba za ku iya daidaitawa ba. To, abin da nake so ku gane shine aure fa aka ce.
Saboda haka ni ba ciki na ba ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya ba abin da ya yi aure.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da ƙarshe ma aka tambaye shi menene daraja aure, ce ya in aka ce aure to ya hi shi, saboda sai da aka yi aure aka haife shi. Wanda abin da zai raba wannan abin sai dai ku yi rantsuwa. Kun yadda za ku yi?
Na yadda arama, zan rantse.
Na yadda malam, zan rantse.
Malam, yanzu ka sanar da su illar rantsuwa kuwa?
Zan gaya musu. Ke kin yadda za ki rantsuwa da Ƙur'ani?
Zan rantse.
To, kin yadda za ki rantse?
Malam, zan rantse.
To, ita fa rantsuwa da kuke gani in aka yi ta, in za a yi ta sai an yi alwala.
Malam, ka ƙara sanar da su illar rantsuwa.
Amma matsayin rantsuwa fa ko a haukace, ko mutum ya mutu, ko kuma wata masifa ta samu mutum ya rasa yadda zai yi, shi ne matsayin rantsuwa. In kun yarda ku je ku yi alwala a zo a rantse.
Gwaggo kin ji sun yadda.
Tun da sun yadda ai shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan al'amari ban taɓa ganin irin shi ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
To, ni na ga yarinyar nan ba wani wuri take zuwa ba ne.
Gaskiya. Albasa ba ta halin ruwa ba.
Allah ya sawwaƙa.
Ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba.
Allah shi yayi.
Amma ni na so malam da ka sanar da su wannan illar rantsuwa.
To ai Hajiya, bari su alwala sai a gaya musu.
Bari su yi wa alwala su sai gaya. Ana mutuwa ko a haukace ko a shiga bala'i.
Za a gaya musu.
Wannan rayuwa ina da yara haka kawai ku zo ku ci samu gaban mu zo mu zanzana durgun durgun. Ina dalili haka kawai.
Yawwa malam, mun dawo.
To. Alhamdulillah. To Sadiq, kun wo alwalai?
Eh.
To ke ma kin wo?
Eh, mun yi aure.
To za mu fara da ke. Zan ga Ƙur'ani nan na zo da shi. Za ki ɗora shi bisa kanki. Duk abin da na haɗi ki haɗi. Kin yarda? To. Bismillah, tashi.
A'a, me kuma na kuka? Menene kike kuka kuma?
Ya aka yi ne?
Kuka ce ku rantse ba, an duk da an gaya muku illar rantsuwa kuka ce za ku rantse kuma yake kama kuka?
Wallahi ba cikin sa ba ne.
Inna lillahi wa inna
Kar ki damu. Ai kin ga dole in fita da daddaren nan. Saboda in ban fita ba in gari ya waye kin san akwai jama'a 'yan sa ido. Idan aka ganni da safe ai yaya. Kuma yanzu ba a kiwon dabba, mutum fa ake kiwo. Kin ga wani ya ganni akwai matsala.
To yanzu cikin nan da kace ina da shi na waye?
Kar ki damu. Ai nawa ne ni da abokina. Muke da shi.
Yanzu baka gudun wani abu ya faru tunda kai kace baya haihuwa da kanka.
Ai ba komai, ba kuma wani abu da zai faru, ki kwantar da hankalinki.
Yanzu sai yaushe?
Ni yanzu ai kake kuma kira na, ai na ga wuri. Da kaina zan dawo.
Ai matsoraci baya zama gwani ko waye ne.
To bara ki ji, ni tafa ma nake da tsoro.
Ka san har yanzu mijina bai san kai tsohon saurayina ba ne, mun yi soyayya a da.
Ai ba zai sani ba. Kin ga yanzu me abin yi? Ni fa ciki na yunwa nake ji.
To bari in shiga in dafa ma indomi, ba damuwa.
To maza ki je ki tafi indomi, ina nan ina jiran ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma abin da kika yi min kenan Sakina. Amma Allah ya isa tsakanina da ke wallahi. Albasa ba ta yi halin ruwa ba wallahi. Wallahi ni ban ji daɗin wannan abin da ke, Allah ya isa wallahi.
To ke waye maki wannan cikin wai?
Ki yi magana, ba kuka za ki ta yi ba, ki yi magana. Inna ilaihi raji'un. Amma abin da kika yi tsakanina ni da ke Allah ya isa. Allah ya isa, ban yafe ba wallahi. Wannan ai kin bani kunya, kin ba dangin mu kunya. Kuma kin san halin, kin san yadda muke da Hajiya, amma kika je kika aikata wannan abin, Allah ya isa.
Salamu alaikum. Eh, nan ne. Ya mutu? Hatsari.
Wani ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi.
Ai daktan da ya mata ciki ne mota ta buge shi ya mutu.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Ai manzon Allah ya yi gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi
La haula wala quwwata illa billah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
wasallam ya yi gaskiya.
Wannan gaskiya ne.
Ai duk wanda ya wulaƙanta aure wallahi sai ya ga wulakanci a rayuwar shi.
Wannan gaskiya ne.
Duk wanda ya ci mutuncin aure wallahi tallahi sai ya ga mutuncin mutunci a rayuwa.
Ai wannan tun ma duniya kenan.
Ai ba zai gama da tun nan daga duniya an dinga
Tun duniya kenan.
Wallahi Allah ya isa,
shiga bala'i da
Inna lillahi wa
wallahi Allah ya
jarabta kenan.
inna ilaihi raji'un.
isa.
Allah ya sauke. Hajiya ta shi kuka kada ku tai gida, Allah ya sauke.
Wallahi baki kyauta min ba. Wallahi Allah ya isa wallahi, wannan ni baki kyauta min ba.
Eh, ku tai gida, Allah ya sauke.
Kin bani kunya wallahi.
Wallahi ko Allah ya sauke.
Wallahi kin bani kunya. Tashi.
Ku tai ai sai a tai gida.
Nan da yawa.
Ku bi hanya maza ku tai gida.
Ba wani kukan da zaki na banza ne ai wannan kukan. Allah ya isa.
Ai maza sai ku tai gida. Eh, a ce a sauka lafiya. Allah shi maka albarka.
Amin.
Kai ne dan uwansa?
Eh, ni ne dan uwan shi.
A gaskiya sakamakon buguwa da ƙirjinsa ya da stiyarin mota. So gaskiya ya samu taɓuwa a ƙirjinsa. Hakan ya janyo ya rasa rayuwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don haka sai ka kira sauran 'yan uwanka sai ku tafi da shi gida don ajiye a cikin sashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah shi ba da haƙuri.